Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin littafi na mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na biyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya shiru ko a jikinsa, ya tsaya kam a gabana, a gaban door ɗin. Ɗaga giransa shi ma ya min alaman irin what. Ɗauke kai na yi cikin fargaba na soma tahowa. "Why are you here?" Tun ma kan na ƙarasa maganan ya nuna ni da ƴar yatsa ya ce, "Hey, stop here, kar ma ki ce min komai don duk ke kika jawo min." Na ware idanu cikin mamaki na ce, "Ni?" Ya ce, "Yes, da na san silar kiran kenan da ban je ba. I just hate this place." Ya ɗan shafo gashin kansa yana yarfa hannun shi cikin tsigar iskanci har yana wani lumshe idanun shi galala. Na tsaya ina kallon shi, bakina a buɗe ina kan jin shi. Wallahi wannan Najeriyan ba daɗi. Shi kenan mutum kullum a gida kamar wata mace. This Nigeria is fucking disgusting and so boring. A hankali na yi tsaki na ce, "Shirme to can ta matse maka, ai kai ka nace da ɗakin, so kai ka ga dama." Ya ce, "Oh yeah, talking thing and feeling myself. Ai ɗaki yayi a rayuwa." Daga nan wani ɗan iskan pause yayi yana mimmiƙe yadda yake shan taba da hannunsa dan na ji haushi. "You are so disgusting," na furta cikin hararar, idanuna tamkar za su faɗo ƙasa. Ban iya ɗaurewa ba na juya masa baya. Quite serious na shiga mita na ce, "Abun nan da kake sha cuta ce kuma ka sani, but ka nace mishi. Look, I'm tired of you, Asad. Ka je, ni bana buƙatar mai shan taba a cikin ɗakina." Ɗagowa yayi cikin neman tsokana ya zaburo ta gabana a firgice sanda na matsa a tsomare ina neman dafe bango. Wani yalwataccen murmushi ne mai narkarwa ke kan fuskar shi, kuma yana mai ci gaba da murmusawa ya ɗora yatsan shi akan karan hanci na ya lakata, still looking cute of the mood. Ya ce, "You ain't tired?" Kin taɓa bani abinci ne? Sai ya dage min gidansa. Ban san sanda na dafe goshina ba nace I'm hungry fortitude. This time cikin sanyin murya ya furta cikin maraicewa har yana maƙe kafaɗun shi abin tausayi kamar ɗan ƙaramin yaro. Shiru na yi ban ce uffam ba dan har tsakar idanuna yake kallo. "Ni wallahi yunwa nake ji, ki je ki kawo min abinci." Da ban ce uffam ɗin ba ai ko yayi wata kasalalliyar sufa akan gadona ya bararraje. Da kallo na bi shi a ɗan dole na yi haƙuri na fita. Spaghetti jollof ne da meatballs a kicin ɗin, sai na yi warming ɗin, na yi warming. I have to take my time don ko akan yawan shan taban nan Asad zai buƙaci shan fresh juice na 'ya'yan itatuwa. So I use only apple da na matsa na masa plain juice. Da na kammala, ice cube na zuba a kai. Na saka stew da abinci a kan tray duka na dawo masa ɗaki. A hankali na tura ƙofar na shiga, sai na ga wayan babu shi. Da har zan juya na jiyo shi, da har zan juya na duba shi sai na ji motsi a ƙofar bathroom ɗina. Baki na wangale na tsaya cikin ƙasa ajiye tray ɗin. Asad ne ya fito sanye da doguwar wandonsa, ƙirjinsa babu ko riga, sai faman sinsina kansa yake yi. Nace, "Oh God, Asad, me kake yi? Me nake gani haka? What's wrong with you?" Yayi saurin cewa, "Excuse me, wanka na yi." Ya wani haɗa rai, mamaki ya cika ni. Nace, "This is a girl bathroom. Lafiya lafiyanka kuwa?" Wani kallo ya min har da ɗaura hannunsa a kan ƙirjin shi ya ce, "Ke ni da kike shiga min nawa, you are a boy?" Share shi na yi nace, "Ni ban taɓa wanka a ɗakin ka ba, kuma kar ka sake yin a ɗakina." Wucewa yayi kamar ba da shi nake yi ba. Idanunsa ne sauka akan tire ɗin. Wani sautin "ah" ya sake ya taho da sauri zai zauna min a bakin gadon. A bakin gadon ma ya nuna min ya matsu ya ci abincin. Har saura kaɗan ma ya ture ni. Sai na ɗaga muka haɗa ido. Kan na ce uffam ya ce.
Ya ce, "To ki yi haƙuri." I say sorry. Ke sai a ta baki haƙuri ba za ki amsa ba. I don't like it. Ya wani haɗa rai yana shan ƙamshi. Kula shi ma ba zai ƙara min komai ba. So ban ce mishi cikanka ba. Na ajiye mishi abincin na juya abuna can nesa da shi na zauna zan kunna system, sai na ga yana bubbuɗe abincin yana kallon su. Naughty girl. Na yi kamar ban ji shi ba. Ya ce, "Andra, zo nan ki gani wani abu ne." He is ever sound seriously for egg. Sai kawai na tashi da guntun mita na na taho ta gabansa. Ai kuwa ko sound ban yi ba, caraf sai na ji ya cafko ni a hankali ya jawo ni jikin shi ya matsa ni akan cinyar shi. "Asad, Asad, Asad." Ya ce, "Meye?" Raina a ɗan ɓace na ce, "Bana so." To har na gama kokowar zamewa bai ce uffam ba, haka kuma fir ya ƙi ya bar ni, sai shinshina ni yake yi. Sai shishi yake min da sautin murya alamar na masa shiru. Da ƙyar har na haƙura na zauna ɗin a takure, kuma ban sake fuskata ba 'cause I hate them he behaving this way without me. Na yi fiki-fiki da idanu kamar mai shirin yin kuka, sai ya kalle ni as close as he can cikin jan shauƙi mai tsuma rai. Wani irin lumshe idanu yayi, sannan ya kai loma ɗaya na abinci a bakinsa yana kallon idanuna yana tattaunawa. Daɗa sauke kaina ƙasa na yi, ya ce, "Tun da an hana ni yawo da fita party, ai sai ki ta zama akan cinya na ko?" Na ɗago kai na masa wani irin mutsini a ƙirjinsa, ya ce a ƙirjinsa, "Very funny." Ya zaburo da ni kaɗan ya dafe wajen ya ce, "Ouch, ouch, ouch." Sai ya kashe min ido cikin ƙaramar dariya ya ce wani shagwaɓaɓɓen murya nasa cikin bori na ce, "Asad, please, don Allah ka sauke ni, ni wallahi ban son haka, kuma mama za ta iya shigowa fa." Ya ce, "To sai me?" Na tura baki na ce, "Please get out." Ba tare da ya nuna kulawa ba ya ce, "I can't, baby, please, don Allah." Sai na haɗa sauke muryata ina bin kyakkyawar fuskarsa da ido babu ƙiftawa. Jim kaɗan duk sai na ji jikina yana neman mutuwa. Shi ma kallo na yake yi, but don kar na gane sirrin zuciyarsa sai yayi fari da idanu ya shiga ƙwaƙulo tarin ƙarya yana tari har yana riƙe chest ɗin shi. Taɓe baki na yi, na miƙe hannuna da sauri na ɗauko juice na sa masa a baki. Ba wani sha yake ba, amma ya riƙe hannuna a haka sanda muka ɗau lokaci har sanda ya zuƙe tas sannan ya sake ni. Cike da sauke sautin lalatattun ajiyar zuciya na ce, "Asad yayi, you need to go." Wani lu yayi da idanunsa a ransa yana sallamewa, my phone is squeezing him again. Cikin ƙwayar idanuna ya sauke nashi cikin kasala ya ce, "In fita?" Na daɗa sakalcewa na ce, "Right now." Wani ajiye spoon ɗin yayi kamar maraya. "Korata ma kike yi ko? Ni dai tun da muka zo Najeriya kika tsane ni, ke ba za ki bar ni na yi abin da nake so ba? And you always hit me." Kin haɗa ido da shi tsigar mamaki na ce, "Ni?" Sai ya waro min idanun shi bai ce uffam ba. Na ce, "Kai ne kake min wulaƙanci. You kept provoking me every time, even today. Kuma ka shirya kula da kanka da kanka. I won't ever go there ever, ever and ever." Wani jinjina kanshi yayi alamar yadda nake maganan na shigarsa. Tun ban ƙarasa ba na ji ya ɗora min yatsan shi a bakina. Sauri na yi na rintse idanuna, ban san me ya ji shi ma ya cire da sauri ba. Daga nan ba wanda ya sake cewa uffam a cikinmu. Ƙamshin abincin na ji daidai bakina, na ga har ya ɗebo a fork yana min alama wai na buɗe bakina shi zai bani.
Ban yi musu ba, ba laifi na karɓa na ci two more spoon, sai na girgiza mai kai. Karɓar spoon ɗin nima na yi cikin shiru na shiga ɗibowa ina bashi a bakinsa, yana ci yana kallona. Har ya ƙoshi na bashi ruwa a hannunsa ya sha, nima ya saka ni dole na sha. Ina ajiye cup ɗin na ji ya ce "Alhamdulillah." Ni kuwa ina ta Allah Allah ya sauke ni, don har ga Allah ɗauriya kawai nake yi. Ban gama saka hakan a raina ba kawai sai na ji ya kwanta baya tare da ni a hannunsa. Mimmiƙewa na shiga yi, ya riƙo ni dam. A yanayin na gaji na ce, "Ouch, please let go Asad, ka je ɗakinka mana." Tsaban a tsorace nake, muryana sanda ta yi rawa. Daɗa tallafo ni yayi, 2 minutes yana kallo na tun ina ƙi ina kaucewa har idanun shi suka lume cikin idanun juna, har sanda na samu nutsuwa can kafin ya ɗan sake ni. Wani irin kau da kai na yi cike da shauƙin jin bana so in haɗa ido da shi. Still sai ya shafo gashina can cikin wata yanayin muryar kasala ya furta, "Hey, that point." Shiru na yi, don tun muna ƙanana in ya san ya min ba daidai ba sai ya furta hakan. Ban taɓa tambayarsa ba, amma kuma ya san na sani cewa it is a dictionary word meaning "Hey, that physical beauty." Tun ban son ponytail ɗin na har na saba da shi a bakin shi. Asad ya make murya ya ce, "Hey, I'm sorry, fushi bai miki kyau, ki daina fushi da ni. Ke ma kin san an hana ni jin daɗin rayuwa ne nake, an hana jin daɗin rayuwata ne ko?" Yadda ya sauke kai sai na ji tuni hankali na ya ɗan kwanta. Na tura baki na ce, "To, ka daina shan tabar to." Bai ce mun ƙala ba, ya taɓe baki. Na ce, "Asad, please." Ya ce, "Um." Da ƙyar ma ya yi miƙa sai ya sauke ni akan jikinsa, sannan ya yi saurin miƙewa tsaye. Miƙa min hannun shi ya still alama na tallafa masa ya tashi shi ma. Ai kuwa ina miƙa masa na ji ya jawo ni deep da ƙarfi, na faɗo jikinsa da sauri kaɗan bakina ya shiga cikin nasa. A ruɗe na yi da na ji lips ɗinsa ya yi brushing nawa. Hawayen birkita da na sake ya sa shi ya yi saurin sake ni, ya miƙe tsaye yana kallo na. Cikin sauri na miƙe, fuskata nake son shafawa, na buɗe hannuna a zafafe, na buge hannunsa a zafafe. Ai kuwa bai fita ba sanda ya ɗora min kiss a gefen da gefen ƙuncina. Ni kuwa hawaye kawai nake sakewa idanuna a lumshe. Na turo baki har na gaji ya fice yana mai rufe min ƙofar. Ban sani ba a sulale na bi lafiya gado na jawo filo ƙirjina cikin wani irin yanayi. Daga nan idanuna fixed a kan ƙofar. A hankali na ji ina wani irin tsuma, ba abin da ke suɓutowa a bakina sai murmushi wanda ko ni ba zan iya fassara shi ba. Tun daga ranar rayuwa ta kasance min a haka, a daɗi babu daɗi. We remain so concerned da Asad. Cikin raina sosai Asad ya sami mafaka a ciki. Tafiyar kawu da muke zato ba zai daɗe ba, sai gashi yau ana neman sati 3 bai dawo ba. A gida kuwa daga ni sai Asad sai mama. Samowar sabuwar mai aikin mu Zulaiha a gidan ya sa na samu daman sa Asad cin abinci a dining kan dole, quite interesting. A yi ta hira da shi in ya so fitowa, don wani bin har yana ba mu dariya, gashi dama ba ƙaramin damun mama yake yi ba tun daga tace mishi ba zai taɓa girma ba, shikenan an yi maganin shi kenan. Ya ce wa mama shi bai yarda Zulaihat ta masa komai ba. Da mama ta ɗau Dama ta ɗauka iskanci ne da irin nasa da ke yana yawan cewa baya son Najeriya, but a ƙasan zuciyarsa ya san yana furta hakan ne saboda ni ko da muke Egypt ya fi sakewa in har ni ce akan abincinsa, ko da kuwa kushewa zai he's no in ya ce ba cin na mai aiki zai yi ba, to dole ni ce zan dafa masa. Ko still so I still cook for him, kuma mama tana sane da komai. Yawanci sai in ga tana kallon mu a sace tana murmushi, amma bata taɓa cewa komai ba.